Wa ma anfaqtum min nafaqatin.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Wannan aya tana magana ne akan wasu hanyoyin sadaka guda biyu. Aya ta 270 ta suratul Baqara. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه. Ayan tana magana ne akan wasu hanyoyin sadaka guda biyu, imma sadakan da ka fitar da kanka babu tilas, kai ne kaga ya dace ka ɗauki wani abu mallakanka ka bayar don ka samu lada a wajen Allah, ko kuma sadakan da ka tilasta ma kanka akan wani sharaɗi, ka yi wani sharaɗi idan Allah ya biya maka wata buƙata to za ka yi masa wata ibada. Wannan shi ake ce ma bakance annazuru, shi ne abin da malaman tarihi suke kira alfiqhul jahili. Kafin zuwan Annabi Muhammad, Larabawa suna irin wannan ibada. Manzon Allah ya tarar da Larabawa suna yin bakance, idan mutum yana da wata buƙata yana son Allah ya biya masa wannan bukatan, sai ya yi ma Allah alkawari, ya Allah, idan ka biya min wannan buƙata zan yi maka kaza da kaza. Wannan shi ake ce ma annazuru. Allah ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin, dukan wata ciyarwa, abin da kuka ciyar na wata ciyarwa ta sadaka, duk abin da kuka bayar dangin sadaka, aw nazartum min nazarin, ko kuwa alwashin da kuka cika na bakance, alkawarin da kuka yi ma Allah in ya biya muku wata buƙata za ku yi masa wata ibada, to wannan bakancen idan kun cika alkawarin, fa inna Allah ya'lamuhu, Allah yana saninsa. Sadakan da ka bayar don ka samu lada a wajen Allah, ba a tilasta maka ba, kai ne ka ga ya dace ka yi ma kanka ajiyar lada da za ka samu a ranar tashin kiyama. Ka ɗauki wani sashi na dukiyanka ka ba ma Allah Maɗaukaki, to Allah ya san abin da ka bayar ɗin nan, komi ƙanƙantansa. Alwashi da ka yi ma Allah in ya biya maka wata buƙata za ka yi ma Allah wata ibada, to idan ka cika wannan alwashin komi ƙanƙantansa, shi ma fa Allah ya san shi. Muhammad ibn Salih al-Uthaymin a littafinsa da ake kira Tafsiru Ayatil Ahkam, ba littafin tafsirinsa ba, mujallar na 1 shafi na 444, ya ce fa inna hadha an-nazara alladhi huwa ilzamu al-insanu nafsahu bi ta'ati Allah. Alwashi yadda annabi ya tarar da Larabawa suna yi, mutum ya lizimta ma kansa wata ibada, ya ce Allah Maɗaukaki na yi maka alkawari in ka yi min kaza zan yi kaza, aqdu makruhin, wannan abu ne wanda musulunci ya karhanta. Naha anhu nabi, Annabi Muhammad ya yi tsawatarwa a kai, ba shi da kyau. Manzon Allah ya hana mutum ya yi ma Allah alkawari, wai in Allah ya biya maka buƙata ga abin da za ka yi masa, abin da ake ce ma annazur, bakance, manzon Allah ya yi tsawatarwa a kansa. Akwai hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisi na 6608, Sahihu Muslim hadisi na 1639, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu la ya'ti bi khairin. Wannan alkawarin da kake ma Allah bai sa Allah ya kawo maka wani alheri, wala ya ruddu shay'an, kuma bai sa Allah ya tunkuɗe maka wata fitina da ta same ka. Wauta ne. Yana daga al'ada na mutanen jahiliya kafin zuwan manzon Allah, wai in kana da wata buƙata ka yi ta addu'a, abin da Allah bai yaye maka damuwan ba, buƙatar tana nan.
Akwai dabarar da za ka yi ma Allah. Mutanen jahiliya suke da wannan tunani. Ka ce masa, ya Allah, in ka biya mun bukatan nan zan maka azumin wata guda. In ka yi masa haka to ka yi dabara, to zai biya maka. Annabi ya ce innahu la ya'ti bi khairin, wannan alkawarin naka bai sa Allah ya canza hukuncin da ya maka tuntuni, ba zai sa Allah ya kawo maka wani alhairi ba, wala ya ruddu shay'an, kuma bai sa Allah ya kawar maka da wani abu. Walakin ma'a zalika, sai dai kuma law nazara ta'atan wajaba alaihi alwafa'u biha, har fa in kayi ma kanka wannan alkawari tilas sai ka cika. In dai abin nan da kai alkawarin bai saba ma dokan Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu, wanda yayi alwashin zai yi ma Allah wata da'a, idan Allah ya biya masa wata buƙata to fa in ya samu biyan buƙatar nan wajibi ne yayi wannan abin. Malamin ya ce faman qala, wanda ya ce in raddallahu alayya dallati, kayana da ya bata ɗin nan in Allah ya dawo min da shi, falillahi alayya an asuma shaharan masalan, na yi ma Allah alkawari zan yi azumin wata guda. Babu mamaki kayanka ne ya bata, kayanka ya bata, sai kake ganin in kayi ma Allah wannan alkawarin Allah zai dawo maka da wannan kayan. Sai ka ce ya Allah, wannan abin nawa da ya bata na yi alkawari har fa in aka dawo min da shi to zan maka azumin wata guda. Faradallahu alaihi dallatahu, to fa in Allah ya mayar masa da wannan kayan da ya bata, wajaba alaihi an yuwaffiya bin nazari, wajibi ne ya cika alwashin da ya ma Allah. Wa man qala, mutum ne ba shi da lafiya sai ya ce in shafani Allah, in Allah ya warkar da ni, falillahi alayya nazarun an asuma shahara, na yi ma Allah alkawari zan yi azumin wata guda. Ya yi ta fama da jinya, an ɗauki lokaci mai tsawo, an yi maganin, abin ya gagara, sai yake ganin wai zai ma Allah alkawari in Allah ya ba shi sauƙi zai yi ma Allah azumin wata guda. Annabi ya ce wannan alkawarin naka dai bai sa Allah ya canza abin da ya hukunta, amma in kuwa ka samu sauƙin a bisa ƙaddaran da Allah ya rubuta maka, wajaba alaihi an yasuma shaharan, wajibi ne ya cika alkawarin da ya ma Allah. Wa man qala, wanda ya ce lillahi alayya nazarun an asuma shaharan, wajaba alaihi an yasuma shahara. Duk wanda ya yi ma Allah wani alkawari, idan Allah ya cika masa wata buƙatarsa zai yi masa wata ibada, wajibi ne ya cika wannan alkawarin da ya ma Allah Maɗaukaki. Lakin na asla aqdil nazari makruhun, sai dai alkawarin nan da kake kullawa shi kansa fa annabi ya hana, amma in ka kulla wajibi ne ka cika. Manzon Allah ya hana ka ce za ka yi ma Allah alkawari in ya aikata maka wani abu za ka yi masa wata ibada. Linahyin nabiyyi anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsawatarwa a kai. Ibn al-Uthaymin yake cewa wa innani ansahu ikhwanil muslimin, ina yi ma ‘yan uwana musulmai nasiha. Kasiran ma yanzuruna idza aisu min husuli matlubihim, sau da yawa idan mutum ya yi ta addu'a Allah ya biya masa wata buƙata bai samu ijaba ba, aw indifa'i makruhihim, wata damuwa ta dame shi, in ma rashin lafiya ko wata musiba ta aukan masa, ya yi ta addu'a Allah ya kawar da ita bai samu ijaba ba. Ina yi ma ‘yan uwana musulmai nasiha, in ji malamin, ya ce a lokacin da mutum ya yi addu'a ya yi addu'a bai ga ijaba ba, ya nuna anna haza ya jilibul khaira aw yadfa'u sharra, sai ya koma tunanin wai ga wani yanke, wai ga wata dabara wacce za a yi ma Allah, in ka yi min kaza zan maka kaza. Wa haza galatun, ya ce wauta ne, yanzu Allah ne za ka yi ma dabara, ba zai kawo maka alheri ba sai ka yi mishi alkawari.
Wa ma aktsaru alladhina yunziruna mu'alliqina nuzurahum ala shay'in ma fayahsulu lahum ma yuriduna thumma yadhhabuna ila babi kulli alimin yas'alunahu at-takhfif. Lokacin da mutum ya shiga wahala, al'amari ya tsananta, sai ya ce kai, bari shirya bakance mai ƙarfi yadda mutanen jahiliya sukan yi. Mutum sai ya dubi wani aiki mai wahala ya yi makansa alkawari da shi: ya Allah, na yi alkawari daga nan Gwagwala da zan taka a ƙafa in je Maka in yi umara in ka biya mun bukatan nan. Kaga wannan ya ɗora masa katon bala'i, ya ɗora ma kansa bala'i mai girma. Malamin ya ce to ana nan kwance tashi kuma Allah sai ya kawo ƙarshen al'amarin. Mutumin nan sai ya samu ijaba. Misali, ka samu biyan buƙata, tsora alkawarin Allah, tafiya daga Gwagwala da zuwa Makka. To daga wannan lokacin ne zaka ga yana tafiya zauren wancan malami, a je gidan wannan gafarta malam, anya ba wata mafita kuwa? Wala allahu yasqutu anhu ma yajibu alaihim bin nazari dawa ya saka. Wa hadha shay'un mushahad, wannan abu ne da aka sha ganin sa. Fal hazar al hazar min an nazar. Don haka jama'a mu yi hattara akan alwashi, manzon Allah ya hana. Wa'lam ayyuhal akhul muslim, ka sani ya kai dan uwa musulmi, innal mariba, mara lafiya, idza arada Allah shifa'ahu, in Allah ya yi nufin zai warkar da shi, shafahu biduni nazarin, ba sai yayi alwashi ba. Wa idza arada Allah Allah yashfiyahu, idan ku Allah bai yi nufin mara lafiyar nan zai warke ba, lam yashfihi bin nazari, ko kai ba kancan Allah ba zai baka lafiya ba. Wa kadhalika husulul matlub, haka nan samun abin da kake nema, ka husulin najahi, jarabawa ce mutum zai rubuta ya yi ma Allah alkawari, in na ci wannan jarabawan Allah na maka alkawarin azumin wata 10. Laysa alladhi ya'ti bihi an-nadhru, alwashinka ba shi ke sa Allah ya biya maka buƙata ba. Manzon Allah ya ce innahu la ya'ti bi khair, alkawarin nan da kake ma Allah bai zuwa da alhairi. Akwai riwaya mata al-Imam Muslim, hadisi na 1640, manzon Allah ya ce la tunbiru, kada ku ringa yin alwashi, la tanzuru. Wa ma'a zalika wajaba alaihi alwafa. Annabi ya hana, amma fa in kai din wajibi ne ka cika. In baka cika ba ka cuci kanka. Shi yasa wannan ayan a ƙarshen ta Allah ya kawo magana mai tsanani: wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nadhrin fa inna Allah ya'lamuhu wa ma lizzalimin min ansar. Azzalumai fa ba su da masu taimakon su a wajen Allah maɗaukaki. In kai wa Allah alkawari, tabbata ka cika. Rashin cika alkawarin Allah yana daga siffan munafikai, yana daga cikin siffofin munafikai yadda Allah ya mana tsawatarwa a suratul Tauba: wa minhum man ahada Allah.
ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Wa minhum man ahada Allah, cikin munafikan da suka yi zamani da manzon Allah akwai wanda ya ma Allah alkawari, la in atana min fadlihi, lalle fa in Allah ya ba mu wani sashin falalansa, Allah ya biya mana bukatan mu, Allah ya ba mu dukiya, la nasaddaqanna, wallahi za mu ba da sadaka, wala nakunanna min salihin, kuma wallahi lalle ne za mu zan cikin mutanen kirki. An samu waɗanda suka yi ma Allah wannan alkawari. Falamma atahum min fadlihi.
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Falamma atahum min fadlihi, Allah kuwa ya cika musu, ya biya musu bukatarsu. Suna buƙatar su samu lafiya, Allah ya ba su misali, ko suna buƙatar su samu dukiya, sai gashi Allah ya ba su. To da Allah ya cika musu nashi, Allah Maɗaukaki ya biya musu wato bukatarsu, bakilu bihi, su kuma sai suka yi rowa.
Wata wallau suka juya baya, wa hum mu'riduna, suna bijire ma alƙawarin da suka yi ma Allah maɗaukaki. Allah ya ba su haka nan.
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Allah bai bar su haka ba, tun da sun saba alkawarin Allah to tilas ai musu uquba. Fa aqabahum nifaqan, shine fa Allah maɗaukaki ya yi taƙibin munafinci a cikin zukatansu, bi ma'ana ya biyar da munafinci a bayan imani. Da can suna da imani, ai imani yasa kake ma Allah alkawari, Allah in ka mun zan yi maka. To da ka kima Allah ku sai Allah ya biyo bayan imanin da munafinci cikin zuciyarka. Maimakon da imani ke zuciyan, Allah sai ya mayar da munafinci a madadin imani. Akwai ranar cire wannan imanin a munafincin, Allah ya ce ila yaumi yalqawnahu, har ranar da za su haɗu da Allah, har mutuwarsu. Ila dalili bima akhlafu Allah ma wa'aduhu, dan sun saba ma Allah alkawarin da suka yi mishi, wa bima kanu yakzibuna, kuma don sun yi ƙarya da Allah. Daga kai sai Allah kai wannan alkawari, Allah in kai min kaza zan maka kaza, daga kai sai Allah. Allah ya maka sai ka warware alkawarinka, ka yi ma Allah ƙarya. Alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum.
ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب.
Alam ya'lamu, shin ba su sani ne su munafikai waɗanda suke saba alƙawarin da suka yi ma Allah? Ba su sani ba ne anna Allah ya'lamu sirrahum, Allah ya san abin da suke ɓoyewa, wa najwahum, da ganawarsu, ya san sirrinsu, ya san ganawarsu. Akwai abin da zaka ɓoye ma Allah da tijo? Wa anna Allah allamul ghuyub, a ce ba ku san cewa Allah shine masanin dukkan gaibi ba, abin da ya ɓoye ga idanun bayi? Don haka bakance yana da tsananin hukunci. Manzon Allah ya ce kada ku yi, ba shi da kyau. Ɗabi'a ce ta jahiliya, wai kana ganin za ka yi ma Allah kwana, za ka yi ma Allah dabara, ya Allah in kai min kaza zan maka kaza. Allah za ka yi wa dabara, to kana hukunta kanka ne. Don kuwa alkawarin da kai, annabi ya ce to baka dai kyauta ba, amma kuma dole ka cika. In baka cika ba to wata siffa ta munafinci tana hawa kanka. Allah ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin, abin da kuka bayar na sadaka bisa raɗin kanku, aw nazartum min nazarin, abin da kuka cika na alwashin da kuka yi ma Allah, ko ne kankantansa, fa inna Allah ya'lamuhu, Allah yana sanin sa. In ka ba da sadakan kobo, Allah ya sani, kuma a ranar tashin kiyama za a yi maka sakayya akan shi. Mu je aya ta gaba, in tubdu sadaqati.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ونكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير.
Allah ya ce in tubdu sadaqati, in kun nuna sadakan da kuke ba mu bayin Allah, ka ciro sadakan da za ka bayar, ka bayar a gaban mutane kowa ya gani. In kuka nuna sadakan ku fa ni'im ma hiya, Allah ya ce to madalla, kun kyauta. Wa in tukfuha, in kuka ɓoye sadakan, wa tu'tuha al-fuqara, kuka ba ma matalauta a ɓoye babu wanda ya gani sai Allah, fa huwa khairul lakum, to wannan shi yafi muku. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, kuma a dalilin haka Allah zai kankare muku wasu laifukan ku ya yafe muku, wallahu bima ta'maluna khabir, Allah masanin abin da kuke aikatawa ne. Abin da ka yi shi a fili Allah ya sani, wanda ka ɓoye Allah ya sani. Amma wannan aya tana gwada mana falalan mutum ya ɓoye sadakansa, kada wani ya sani sai kawai Allah Maɗaukaki. Kuma wannan aya tana nuna babu laifi don ka ba da sadakan ma a fili, ai ka fi wanda bai bayarwa.
In tubdu sadaqat fa ni'ma hiya, in kun nuna sadakanku kun yi a fili kowa ya gani, to madalla, in ji Allah, madalla. Saboda sau da yawa yi a filin ya fi a yi a ɓoye. Wa in tukfuha, amma da za ku ɓoye, wa tu'tuha al-fuqara, ku ba wa matalauta, fa huwa khairul lakum, wannan shi yafi muku. Akwai jikan Annabi Muhammad, wato daga cikin jikokin manzon Allah, Al-Husayn bin Ali, Allah shi kara musu yarda, yana da ɗa sunansa Ali bin Al-Husayn, shine jikan Sayyidina Ali kenan. Al-Husayn jikan manzon Allah yana da ɗa sunan shi Ali bin Al-Husayn. Wannan hakika yana cikin mutanen da tarihin musulunci bai bar su ba ta wajen bayanin ƙarfin halinsu wajen kulawa da bautan Allah. Ana ce masa Zainul Abidin saboda tsananin ibadarsa. Zainul Abidina, adam masu ibada. Ali bin Hussein jikan Sayyidina Ali yana daga cikin mutanen da mutane malaman tarihi suke ba da labari a kansa mai ban mamaki, kamar yadda ya zo a cikin Hilyatul Awliya juz'i na 3 shafi na 135. Amr bin Sabit ya ce lamma mata Ali bin Husayn, lokacin da wannan bawan Allah ya mutu, ranar da ya mutu, fagassaluhu, an zo wanke gawansa, ja'alu yanzuruna ila athari sawadin bi baharihi, masu wanke gawa suka ga wata kanta a bayansa, abin ya ba su mamaki. Faqalu ma haza? Ali bin Husayn sananne ne, ba mu da labarin an taɓa zuwa yaƙi ya samu wani rauni mai girma a bayansa bare a samu irin wannan tabo. Ba mu da labarin ya taɓa samun wani tsautsayi ya samu irin wannan tabo, ya aka aka samu kanta a doron bayan Ali cikin jikokin manzon Allah? Babu wanda ya sani sai iyalinsa. Take ba da labari, kana ya hamilu jirabar daqiq lailan ala baharihi, yana bari sai dare ya tsala, ƙafafu sun ɗauke, dare ya yi shiru, gari ya yi tsit, sai ya zage ya tuɓe riga ya cicciɓi buhun hatsi daga gidansa ya zo ƙofar gidansa ya sauke wannan buhu, sai ya jingina a daidai jikin ƙofanka. Da asuba na yi ka buɗe ƙofa za ka tafi sallah, sai buhu ya faɗo ɗaki. Za ka je cigiya ne? Ai ba cigiya. Buhu a ƙofan ɗakinka ba cigiya, sai ka ja abunka bayan ƙofa. Da bare kuma zai rubuta wannan sadaka ne gare ka fi sabilillah. Haka ya dinga yi tsawon rayuwarsa, kuma ya dinga kiwatar halin mutane, yana kiwatar halin mutane da kuma addu'a, Allah yana kare shi, babu ɗan adam da ya taɓa sani har ya mutu. Sai dai a yi ta mamaki, garin babu talauci, birnin manzon Allah, garin Madina. Muhammad bin Ishaq yake kana nasu min ahlil Madina ya'ishuna la yatajiruna wa la yadruna min aina kana ma'ashuhum. Wallahi mutanen garin Madina da yawa suna zaune a garin Madina zamanin Ali bin Husaini jikan manzon Allah, ba su da wata sana'a, kuma suna ci suna sha a dalilin sadakan da yake ba su. Su kansu ba su san wa yake yi ba. Falamma mata Ali bin Husayn, lokacin da ya mutu, to fa shine faqadu ma kanu utauna min al-layl. To dama ka saki jiki ana baka abinci, bawan Allah nan tun da ya mutu kaga shiru, ka san me baka da ya bar duniya. Take cewa daga cikin wasu mata da suka ba da labarinsa, yarsa ce ana ce mata abin nan Aisha, take ba da labarinsa, ta ce wallahi mutanen garin Madina ba su yi rashin wato fassaran wannan aya ta suratul Baqara ba sai bayan mutuwar jikan manzon Allah. Wannan ayan da Allah ke cewa in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. Ma faqadna sadaqata sirri hatta mata Ali bin Husayn. Tana ba da labari ita Aisha take cewa babanta yana ba da labari wato cikin ayyukan da
Ali bin Husayn yayi, jikan manzon Allah, yana daga hidima ga al'ummar musulmai. Mutanen Madina sai bayan mutuwar shi ne suka san lalle yanzu kan an yi rashin mai yin sadaka a ɓoye. Kada mu manta hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Sahihul Bukhari hadisi na 660, Sahihu Muslim hadisi na 1031. Yana cikin Sunanin Nasa'i hadisin Abu Huraira: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, manzon Allah ya ce: sab'atan yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Akwai mutane bakwai waɗanda Allah zai musu inuwa a ranar da babu wata inuwa sai tashi. Allah ka sa mu cikin inuwar ka. Ranar tashin kiyama mutane bakwai suke shiga inuwar Allah. Imamun adilun, shugaban da yayi adalci, saboda adalci yana da wahalan gaske. Wa shabun nasha'a fi ibadatillah, saurayi da yayi ƙuruciyarsa a cikin ibada, domin ba kasafai ake samun irin su ba. Da yawa lokacin ƙuruciya ana aikata masha'a, sai su tsufa ya zo kafin nan ake tuba. To har in kai sa'a ƙuruciyarka ba ta kasance a cikin saɓon Allah ba, ka yi ƙuruciyarka a cikin bautan Allah, ka yi tsufanka a cikin bautan Allah, hakika kana shiga inuwar Allah a filin hisabi. Manzon Allah ya ce: wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mutumin da zuciyarsa take rataye da masallatan Allah. In ka gan shi, wane ina za a je? Masallaci. Ka gan shi, wane ina aka fito? Masallaci. Mutumin da rayuwarsa ta ta'allaka da masallaci, wannan mutumin yana shiga inuwar Allah a ranar da babu wata inuwa in ba tashi ba. Manzon Allah yake: wa rajulani tahabba fillah, mutane biyu da ke son juna, ba abin da yasa suke son juna sai Allah. Ijtama'a alai ala zalika wa tafarraqa alaihi, abin da ya hada su kenan kuma abin da ya raba su kenan. Me ya hada mu a masallacin nan yanzu? Son addinin Allah. Ka yi ƙoƙari ka ga abin da ke haɗa ka da mutane shine Allah, abin da ke raba ka da mutane shine Allah. Manzon Allah ya ce duk inda aka samu mutane biyu na son juna, babu wani dalili sai addinin Allah, waɗannan mutane suna shiga cikin inuwar Allah a ranar tashin kiyama. Wa rajulun da afu imra'atun zatu mansibin wa jamalin, mutumin da wata mata mai matsayi da kyau ta kira shi, wane zo mu yi zina. Fa qala, sai ya ce: inni akhafu Allah, ina tsoron Allah. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, manzon Allah yake sai kuma mutumin da ya ba da sadaka, lokacin da ya tashi bayar da wannan sadaka, fa akhfaha, ya ɓoye sadakan, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, hagunsa bai ma san abin da daman ya bayar ba. Manzon Allah yake shi ma yana shiga inuwar Allah a ranar tashin kiyama, ranar da babu wata inuwa sai ta Allah Maɗaukaki. Wa rajulun, mutum na ƙarshe shine mutumin da zakara Allah khaliyan, shi kaɗai a ɗaki, ya tuna rayuwarsa, ya tuna taɓargazan da ya yi, ya tuna ɓarnan da ya yi, ya tuna tsakaninsa da Allah akwai fa fasadi, sai ya fashe da kuka. Rajulun zakara Allah khaliyan, mutumin da ya tuna Allah a ɓoye shi kaɗai, fa fadat aynahu, idanunsa suka zubar da hawaye saboda tunanin haɗuwar shi da Allah Maɗaukaki. Annabi ya ce waɗannan mutane guda bakwai su suke shiga inuwar Allah a ranar tashin kiyama. Don haka sadaka ta ɓoye tana da ɗimbin lada. Akwai hadisin Muawiya bin Haida, yana cikin Sahihu Targhib, hadisi na 879. Manzon Allah yake: inna sadaqata sirri tutfi'u ghadabar rabbi, sadakan ɓoye tana bishe fushin Allah Maɗaukaki. Duk inda Allah Maɗaukaki ya tsananta da fushi ga bawa, idan wannan bawa ya ba da sadaka a ɓoye, magana ta ƙare. In ji Annabi Muhammad. Ba ma sadaka kawai ba, wallahi ibada baki ɗayanta in an yi ta a ɓoye ta fi a bayyana. Ga hadisin Mu'azu ɗan Jabal, yana cikin Sahihu Sunan Tirmidhi hadisi na 2616, yana cikin Sunan Nasa'i, Shu'abul Iman, littafin al-Imam al-Baihaqi. Mu'azu bin Jabal ya ce: kuntu ma'an nabiyyi fi safarin, na kasance tare da annabi a wata tafiya.
Mun yi wata tafiya ina tare da manzon Allah. Fa asbahtu yawman qariban minhu wa nahnu Nasiru. Ana tafiya har dai Allah ya nufe ni gani ga Annabi Muhammad, gani kusa da manzon Allah, qariban minhu. Ka samu damar isa kusa da Annabi, wallahi wannan ma wata falala ce. Mu'azu dan Jabal ya ce wannan tafiyar Allah ko sai ya nufe ni isa kusa da jikin manzon Allah. Haba, da na ga gani ga Annabi sai nace ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljannata wa yubaiduni minan nar. Annabin Allah, ka bani labarin wani aiki wanda in na riƙe shi zai shigar da ni aljanna, kuma dalilin aikin nan za a nisantar da ni daga wuta. Mu'azu dan Jabal ya yi amfani da wannan dama ya samu shiriya. Qala, sai Annabi ya ce masa laqad sa'alta an azimin, kai tambaya akan babban al'amari, abinda zai shigar da kai aljanna ya nisantar da kai daga wuta, babban al'amari ne, yana da girma ya kai Mu'azu. Aikin da in ka riƙe za ka shiga aljanna, a dalilin aikin kuma Allah ya nisantar da kai daga wuta, ba ƙaramin aiki ba ne wallahi, ka tsira kenan a kiyama. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alaihi. Amma duk da haka yana zama da sauƙi in Allah ya sauwaƙe wa mutum. Wanda Allah ya sauwaƙe masa sai ya same shi da sauƙi. Kana so ka san abin da in ka riƙe za ka shiga aljanna kuma za ka nisanci wuta? Ta'budullaha, ka bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'an, har ka mutu ka tabbata ba kai shirka da Allah ba. Wa tuqimus salata, ka mai da hankali wajen tsaye da salloli akan lokaci. Wa tu'ti zakata, in lokacin zakka yayi ɗauka ka ba da haƙƙin Allah maɗaukaki. Wa tasumu Ramadan, watan azumi yana zuwa, kada a barka a baya. Wata hujjul baita, in ka samu hali ka je aikin haji. In ka haɗa waɗannan tafiya za ka yi aljanna. Bayan Annabi ya gama faɗa sai ya ce ala adulluka ala abwabil khairi, to ko dai kana so in nuna maka ƙofar alherin kuma, ƙofar alhairi. Na'am, musuluncin gaba ɗaya shine alherin ko? Sai alheri yana da ƙofa. In kana so ka san ƙofar alhairi, manzon Allah ya ce as-sawmu jannatun, to azumi dai garkuwa ne. Duk mutumin da yake yin sa yana makansa garkuwa ne daga azabar Allah a ranar tashin kiyama. Wa sadaqatu tutfi'ul khati'a, sadaka tana dishe laifi. Komai yawan laifin bawa in ya ba da sadaka Allah yana gafarta masa zunubinsa. Sai Annabi ya ce masa na uku gyara da zan maka baka tambaya ba, wa salatu rajuli fi jawfil layli, mutum ya tashi a cikin dare babu mai ganin sa sai Allah ya kama nafila. Kaga waɗannan abubuwa uku in ka riƙe to fa ka riƙe mabudin alhairi. Annabi yana faɗin haka sai ya karanta aya ta 16 ta suratu Sajda, tatajafa junubuhum anil madaji.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Yad'una rabbahum, Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji. Allah yana yabon waɗanda suke yin haka, mutanen da sassan jikunan suna nisantar wurin kwanciya. Ka ji ma yadda Allah yake yaba musu, siffar su kenan. Kai kuma sai dai a siffanta ka da yawan bacci, wani ya fiye bacci. Shi Allah yana siffanta mutanen kirki ya ce jikinsu na nisantar wurin kwanciya. Sai ka ɗauka ma ba su da gado. Wallahi malaman farko suna da yawa waɗanda aka tabbatar da ba su da shimfiɗa har suka bar duniya, ba su da ma wurin kwanciyar har suka bar duniya. Saboda siffan da Allah ya ba wa mutanen kirki kenan, tatajafa junubuhum anil madaji, sassan jikunan suna nisantar wurin kwanciya saboda bautan Allah Maɗaukaki. Yad'una rabbahum, me suke yi? Kira kawai suke ga ubangijinsu, khawfan, saboda tsananin tsoron haɗuwansu da Allah, wa tama'an, da tsananin kwaɗayinsu game da rahamar Allah. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, sannan da rana a ɗebi dukiyar ana ba da sadaka, cikin dare an tsaya an kwana ana ibada. Allah yake wanda duk yake haka, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, babu wani rai, babu shi in ji Allah, rai halitta, babu wata halitta da ta san irin ni'iman da Allah ya ɓoye ma masu wannan siffa, babu ita. In ana maganar aljanna ta suwa ne ta suwa ne, in an zo maganar aljannar mutumin da yake hana idanunsa bacci don bautan Allah, aljannar mutumin da yake ɗaukan dukiyarsa a ɓoye ya bayar sadaka, wannan aljannan babu wanda ya taɓa ganin ta. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, babu wani rai wanda ya san abin da aka ɓoye ma waɗannan bayan Allah min qurrati a'yunin, sakayyan da Allah ya ba zai ba su a ranar tashin kiyama mai sanyaya idanu, jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa a duniya. Allah ya ce afa man kana mu'minan kaman kana fasiqa.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
La yastawi. Amma alladhina amanu wa amilu salihati
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
nuzulan bima kanu ya'malun. Afa man kana mu'minan kaman kana fasika, shin wanda yayi rayuwarsa yana da imani yana zama daidai da wanda yayi rayuwarsa yana fasiki? Ya kwana sallah, ya wuri yana ba da sadaka, ya yi azumi, ibada yake, yana tsoron haɗuwar shi da Allah Maɗaukaki. Ashe wannan makomarsa za ta zama daidai da na fasiki? La yastawuna, wallahi ba su zama daidai. Amma alladhina amanu wa amilu salihati, waɗanda suka yi aiki, suka yi imani kuma suka yi ayyuka ingantattu, falahum jannatul ma'awa, waɗannan su suke samun gidajen aljanna a matsayin makomarsu. Nuzulan bima kanu ya'maluna, Allah yana ba su a matsayin liyafa na abin da suka aikata a duniya, don abin da suka aikata a duniya. Wallahi Mu'azu dan Jabal ya ce annabi da kansa ya karanta ayoyin nan bayan ya gama gaya min wannan magana. Ni na yi tambaya ne, ya nabi Allah akhbirni bi amalin yudkhiluni aljannata wa yubaiduni min an-nar. Ya annabin Allah, ka bani labarin wani aikin da in na riƙe a dalilin sa zan shiga aljanna kuma Allah zai nisantar da ni daga wuta. Annabi ya ce ayyukan suna da girma, amma in Allah ya sauwake su ga mutum sai ya tarar da su da sauƙi. Ka dai tabbata kana bautan Allah, ka tabbata har ka mutu baka yi shirka da Allah ba, ka kula da sallah, ka ba da zakka, ka yi azumi, ka kuma ƙoƙarin aikin haji. In ka yi waɗannan shi ke za ka shiga aljanna kuma za ka nisanci wuta. To amma sai annabi ce akwai gyaran da zan maka baka nema ba, ko kana son ka san ƙofar alhairi? Ai in an shiga aljannan, ita aljannar ma hawa hawa ce. To in kana son aljannar da babu ɗan adam da ya taɓa ganinta, babu wata halitta da ta taɓa ganin aljannar, riƙe abubuwa guda uku in ji annabi Muhammad. Ka kula da azumin taɗawu'i, as-sawmu junna, wa sadaqa, ka yawaita ba da sadaka. Na uku shine ka riƙa tashi cikin dare kana nafila. In ka riƙe abubuwa uku ɗin nan, to fa za ka samu wata aljannar da ɗan adam bai taɓa ganin ta ba, ba ma ɗan adam ba. Fala ta'lamu nafsun, wani rai bai taɓa ganin shi ba. Allah da ya halicci aljanna shi kaɗai ya san shi. Wa ke samun wannan aljanna? Mutumin da ya riƙe azumin taɗawu'i, yake yawaita sadaka, sannan yake tashi cikin dare yana sallah. Don annabi ya ƙarfafa hujja, Mu'azu dan Jabal ya ce sai ya karanta min ayoyin. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Annabi ya ce ala ukhbiruka bi ra'sil amri, ko dai kana son ka san kan al'amarin gaba ɗaya, wa amudihi, kana son ka san ginshikin al'amarin addini, wa zurwati sanamihi, kana son ka san toniyar tozon addini. Fa qultu, sai nace bala ya rasulullah. Qala, sai manzon Allah yake ra'sul amri al-islam, jarin mai ibada shine musulunci. In kana son ka samu jari to dole ka karɓi addini, domin duk ibadar da za ka yi in kafiri ne sai baka da lada a kiyama. Wa sawm Ramadan wa hajjul baiti, waɗannan ne annabi ya dunkula ya gaya wa Mu'azu dan Jabal, ya ce don haka ra'asul amri shine addinin musulunci, wa amuduhu, ginshikin musulunci ko shine as-salatu, ita sallah.
Ginshiƙin addinin shine sallah, don haka babu addini ga wanda baya sallah. Wa zurwatu sanamihi, toliyar tozon addini aljihadu. Sun maƙala, sai annabi ya ce min: ala ukhbiruka bi malaki zalika kullihi? Ko dai kana son ka san abin da ya tattara waɗannan abubuwan gaba ɗaya? Fa kuntu, nace: bala ya nabi Allah. Fa akhadha bi lisanihi, manzon Allah ya fito da harshen sa waje, ya kama da yatsa ya riƙe, ya ce: ka gani, ai ma misalin wanda ma ba shi da hankali, ko in ma ba ka da ilimi to bari a nuna ma. Annabi ya fito da harshensa, ya kama harshensa, ya riƙe da yatsansa, sannan ya ce: kuffa anka haza, ka tsare wannan, tsare harshenka. Fa kuntu, shine nake cewa: ya rasulullah, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi? Ashe za a kama mu a kiyama a dalilin maganar da muke yi a duniya? Fa qala, sai annabi ce: sakilatka ummuka ya Mu'azu, kaito wa hal yakubbu an-nasa fi nari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim? Ashe akwai abin da yasa ake kifa mutane a wutar jahannama, a kifa mutane a filin hisabi, a ja su a wurga wutar jahannama, face dalilin abin da harshen su ya girba. Harshe yana da haɗari, in ji Annabi Muhammad. Ka tsare harshenka sai ka gama lafiya. Akwai hadisin da yake Sahihu Muslim, hadisi na 2825, Muhammad ibn Nasr ya kawo shi a cikin Kitabus Salat. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito a cikin Al-Musnad, yana cikin littafin At-Tabarani. Al-Imam Al-Hakim shi ma ya inganta hadisin da Ibn Marduya, hadisin Sahal bin Sa'ad qala, ya ce: baina nahnu inda Rasulillah, wata rana muna tare da manzon Allah. Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, sahabin manzon Allah. Wata rana muna tare da manzon Allah, wa huwa yasifu aljanna, muna zaune gaban Annabi Muhammad yana ta siffanta mana aljanna, muna sauraron shi. Tana da siffa kaza, saman ta kaza, kasan ta kaza. An ɗauki lokaci manzon Allah yana gaya mana yadda aljanna take, hatta intaha, sai da ya zo ƙarshe sai ya ce: fiha ma la ainun ra'at. Na gaya muku abin da na iya sani. A aljanna akwai wani gefen da babu wani ido da ya taɓa gani, wala udhunun sami'at, babu wani kunne da ya taɓa jin ma abin da ke cikin aljanna. Kaga ai ba mamaki ma a gaya maka ni'imar da ke cikin, to ko labarin ma ba a taɓa faɗa wani kunne ya ji ba. Wala khatara ala qalbi basharin, kuma suranta irin ni'imar da ke cikin wannan aljanna, wallahi tunanin haka bai taɓa faɗawa cikin wata zuciya na ɗan adam ba. Akwai wata aljannan da babu ido da ya taɓa gani, babu kunne da ya taɓa jin labarinta, tunaninta bai taɓa faɗawa cikin zuciyar wani ɗan adam ba. Akwai aljanna da ban santa ba, in ji Annabi Muhammad. Saboda girman ni'imanta sai manzon Allah ya karanta wannan aya: tatajafa junubuhum anil madaji, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Bayan manzon Allah ya karanta waɗannan ayoyi guda biyu, qala Abu Sakhr, ya ce wannan hadisi sai ya kwanta min a rai. Ashe dai sadaka a ɓoye ta tana da wata lada ta musamman. Ashe mutum ya tashi cikin dare yana ibada ba mai ganin sa sai Allah, yana da matsayi irin wannan. Fa zakartuhu lil Qurazi, sai naje na gaya ma wani malami, nace: kai, ka ji fa wani hadisi da naje wajen sahabin manzon Allah. Sai shi haka ne, innahum akhfaw amalan, abin da yasa waɗannan mutanen Allah ya ba su wannan aljannan saboda lokacin da suka yi ma Allah aikin sun ɓoye, ba wanda ya gani sai shi. A lokacin da ka ɗauki sadakan zaka bayar, Annabi ya ce hagunka ma bai san nawa ka bayar ba, bare dama bare wani ya sani. Hagunka bai san nawa ka bayar ba, kaga ba ƙirga ba kenan. Wani ɗan adam bai san me kai kyautan ba. Da ka tashi bayar da kyautan, ka bayar da shi a ɓoye. Da ka tashi yin nafila, sai da ka bari jama'a sun yi bacci, kar ma wani ya gani, bare a shaidawa ne mai ƙoƙarin ibada ne cikin dare. Innahum akhfaw amalan, sun ɓoye aikin su, wa akhfa lahum thawaban. Sai Allah ya ce: to tunda kuka ɓoye aikin ku, ni ma na ɓoye muku aljannar ku, ba wanda zai ganta daga ku sai ni. Faqadimu ala Allah, a kwana a tashi sai gashi kwana ya ƙare. Ranar sun je ga Allah, faqarrat tilkal a'yun, a wannan lokaci ne idanun nan suke yin sanyi lokacin da Allah maɗaukaki yake nuna musu wannan ni'imar da ya ba su. Ba wai kuma Sallah kawai ko kuma sadaka kaɗai ba, dukkan wata ibada, dukkan wata ibada ɓoye ta yana da kyau a fahimtar da yawa cikin malamai, a hatta karatun Ƙur'ani, domin daga cikin waɗannan mutane bakwai waɗanda suke shiga inuwar Allah, in ba mu manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun zakara Allah khaliyan, mutumin da yayi zikirin Allah a ɓoye, ya tuna Allah a ɓoye. A ce hatta zikirin, hatta ibada na karatun Ƙur'ani, hatta kuka in za ka yi, in dai kukan nan za ka yi don tsoron Allah ne, to don Allah ka yi ƙoƙari ka ɓoye kukan nan daga kai sai Allah, kada ka yi shi cikin mutane. Shi yasa Annabi ya ce wa rajulun zakara Allah khaliyan, mutumin da ya tuna Allah a ɓoye shi kadai, fa fadat aynahu, sai idanunsa suka hidda kwalla. Akwai hadisin da yake cikin Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 333, Sahihul Jami' as-Saghir, hadisi na 3105. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce al-jahiru bil Qur'an kal jahiri bis sadaqa, wanda yake bayyana karatun Qur'ani ta duniya tana ji, kamar mutumin da yake bayyana sadakansa ne, na ba da dubu kaza a yi kaza, duniya ta ji. Manzon Allah yake darajar su ɗaya ne a wajen Allah. Wanda yake bayyana karatun Ƙur'aninsa da wanda yake bayyana sadakansa matsayinsu guda ne a wajen Allah Maɗaukaki. Manzon Allah yake wal musirru bil Qur'an, wanda kuwa yake ɓoye karatun Ƙur'aninsa, ya shiga ɗaki ya ɓoye daga shi sai Allah, kal musirri bis sadaqa, kamar mutumin da ya tashi ɗaukan sadaka ne sai ya ɓuya, sai ya zo gidanka ya sallama, kana fitowa ya ce hungo, ba wanda ya sani daga ni sai kai sai Allah, ya juya ya tafi. Manzon Allah yake bambancin bayyana ƙira'a da ɓoye ta kenan. Ashe hatta karatun Qur'ani, ka yi tilawar Alƙur'ani a ɓoye babu wanda ya sani, ladansa ya fi a ce ka bayyana karatun Qur'ani. Domin al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, in ka duba Sunan Tirmidhi a mujallal na 3 shafi 166, bayan ya kawo hadisin sai ya ce wa ma'ana hadal hadis, ma'anan wannan hadisin, abin da Annabi yake nufi da cewa wanda yake bayyana karatun Qur'ani yana daidai da wanda yake bayyana sadakansa, wanda yake ɓoye karatun Qur'ani yana daidai da wanda yake ɓoye sadakansa, abin da Annabi yake nufi shine annal ladhi yusirru bi qira'atil Qur'an, wanda in ya tashi karatun Qur'ani sai ya ɓoye karatunsa, babu wanda yake ji, kamar yadda Aisha take siffanta sallar manzon Allah cikin dare, tace in kana kwance a ɗakin Annabi yana karatunsa ba zai ta da kai ba, karatun muryarsa ba ta ta da kai daga bacci. Kaga yana nuna manzon Allah bai ɗaga muryarsa yadda zai damu makwabcinsa. Al-Imam Tirmidhi ya ce abin da ake nufi in ka ɓoye karatun Alƙur'ani afdal, to ɓoye wanda kai ɗin nan yafi min alladhi yajharu bi qira'ati al-Qur'an, akan mutumin da yake bayyana karatun Alƙur'ani, matuƙar ba koya ba ne. Akwai bambanci tsakanin tilawa da karantarwa. Wannan ana koyawa mutum ne, kaga dole sai ya ɗaga murya kafin a san ya iya ko bai iya ba. Amma wannan tilawa ce kake yi don ka samu lada. Ka kwatanta da mutumin da zai ɗebi kamar izu 5 ko 10, idan ya ɗebi wannan sai ya taho daidai mararraba ya aje taburmarsa ya yi shimfiɗa, in ka zo wucewa yana ma muzurai. Shin wannan karatun da yake yi, karatun da yana yi ne don wa? Al-Imam Tirmidhi ya ce to da za ka ɓoye karatun ka yi a ɗaki daga kai sai Allah, afdal min alladhi yajharu bi qira'ati al-Qur'an, ladanka ya fi mutumin da zai bayyana karatun Qur'ani don duniya ta san ya iya. Li'anna sadaqata sirri, al-Imam Tirmidhi ya ce domin in ka ba da sadaka a ɓoye afdalu inda ahli ilmi, malamai mafi yawan malaman sunna, al-Imam Tirmidhi ya ce fahimtar su ita ce mutumin da ya tashi ba da sadaka sai ya ɓoye sadakan ya fi lada min sadaqatil alaniya fiye da mutumin da ya nuna sadakansa ya bayyana ta duniya ta gani. Kowannen su yayi daidai, inda Allah maɗaukaki ya faɗa in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. Idan kun bayyana sadaka, in kun nuna sadaka, Allah ya ce to madalla. Amma da za ku ɓoye sadakan nan, kada.
Wani ya sani daga ku sai Allah, to da wannan shi ya fi muku. Wa inna ma ma'ana haza inda ahlul ilmi, ya ce abin da malamai suke nufi, likai ya amana ar-rajul min al-ujub, idan ka bayar da sadaka a ɓoye to zaka kuɓuta daga sharri na ji da kai da kuma riya. Li'anna alladhi yusirru bil amali, saboda wanda yake ɓoye aikinsa, la yukhafu alaihi al-ujub, wannan ba a ji masa tsoron ji da kai ko kuma alfahari da riya. Idan mutum yayi abinsa a ɓoye, za a ce to wani akwai alamar yana yi ne domin Allah. Wanda ya fito ya nuna aikinsa fa, an fi ji masa tsoron wannan yana nuna aikinsa ne ba don Allah yake ba. Wato li'anna alladhi yusirru bil amali la yukhafu alayhi al-ujub ma yukhafu alayhi min al-amr alaniyatihi. Wanda yake ɓoye aikinsa ba a ji masa tsoron da ake ji ma wanda yake bayyana aikinsa. Don haka wallahi ya ku yan uwa, malaman farko in sun tashi karatun Qur'ani ba a ganewa. Malaman farko in za su yi tilawa ta ibada tsakaninsu da Allah. Yau ga misali a labarin Arrabi'u bin Husayn, ka duba Hilyatul Awliya, mujallal na 2, shafi na 107. Surayya take ba da labari, take wata ce daga cikin bayinsa, take cewa kana amalun Rabi kulluhu sirran. Arrabi'u bin Husayn yana cikin malaman farko. Tace wannan mutumin aikin sa baki da in zai yi shi yana ɓoyewa. Sai ta ce in kana la yaji'u rajul, idan Arrabi'u bin Husayn ya zauna yana tilawar Alqur'ani, wa kan nashara mushaf, ya buɗe Alqur'ani a gabansa yana karatu, da zaran ka zo fa yubatihi bi sawbihi, sai ya ɗauki mayafin sai ya rufe dan kar ma ka gani. In ka faɗo ɗakin ba shiri to sai ya rufe, kuma ko da matarsa ce, bai son wani ya san yana karatun nan daga shi sai Allah. Ga misalin labarin da Ibn Jawzi ya bayar a cikin Al-Mudhish, shafi na 415. Kana Ibrahim an-Nakhai, shi ma yana cikin tabi'ai, idza qara'a fil mushaf fa dakhala dakhilun, wannan malamin in yana karatun Alqur'ani sai wani ya fado a ɗakin gafahu, sai ya ɗauki mayafinsa ya rufe kirif dan kar kowa ya gani. Yana son ibadarsa ta zamanto daga shi sai Allah Maɗaukaki, babu wanda ya sani. Mutarrif bin Abdullah ya ce kana bar yablughuni an Abi Zarr hadisin, akwai wani hadisi da daɗewa da ake bani labarin cewa Abu Zarr Gifari, sahabin manzon Allah, ya ruwaito daga Annabi. To ni wannan hadisi na daɗe ina jin labarin sa, kuma ina sha'awar in haɗu da Abu Zarri in masa tambaya akan wannan hadisin. Al-Imam al-Hakim ya inganta hadisin a cikin Al-Mustadrak, mujallal na 2, shafi na 98. Yace wa kuntu ashtahi liqa'ahu, don haka ina ta sha'awar Allah ya haɗa ni da Abu Zarr al-Ghifari. Mutarrif bin Abdullah bin Shikhkhir tabi'i ne, Allah ya ji kansa, yayi zamani da sahabban manzon Allah. Akwai labarin da ya zo kunne na game da Abu Zarri cikin hadisai da ake ruwaitowa game da manzon Allah. Wannan hadisin an ce Abu Zarri shi ya ruwaito daga Annabi Muhammad. Wannan hadisin ya kwanta min a rai, ina ta Allah Allah lokacin da zan haɗu da Abu Zarri al-Ghifari saboda in masa tambaya game da wannan hadisin. Na ƙi in karantar da kowa saboda sai na tabbatar da hadisin nan, shin haka ne Abu Zarri ne ya ruwaito daga manzon Allah? Ranar kuwa sai gashi Allah ya haɗa da Abu Zarri al-Ghifari. Fa kuntu nace ya Aba Zar, kana yablughuni anka hadisun, wallahi da daɗewa labari ya iso min cewa akwai wani hadisi da ka ruwaito daga manzon Allah. Fa kuntu ashtahi liqa'aka, da haka nake ta sha'awar Allah ya haɗa ni da kai don yi maka tambaya game da wannan hadisi. Lillahi, yake ce masa, lillahi abuka qad laqitani fahati. Abu Dharr al-Ghifari ya ce to alhamdulillah, kai ta fatan Allah ya haɗa ka da ni ko? To yanzu dai Allah ya haɗa ni da kai ɗin, bismillah, sai ka zo ka yi min tambayar da kake da ita game da addinin Allah. Fa kuntu, sai nace, balagani annaka tuhaddithu an rasulillah, labari ne iso min cewa kana ba da labarin wani hadisin Annabi Muhammad, wai Annabi ya taɓa cewa inna Allah azza wa jalla yuhibbu salasa wa yabghudu salasa. Wai Annabi ya taɓa cewa yana son wasu mutane uku kuma Allah ya tsani wasu mutane guda uku. Allah yana son wasu mutane guda uku kuma Allah ya tsani wasu mutane guda uku. To ni ko ba ni son an ukazziba ala rasulillahi, in yi wa Annabi Muhammad ƙarya. An ban labari an ce kai ne ka ruwaito hadisin nan daga manzon Allah. To ni labarin nan Gaya min aka yi, kuma na san kana da rai, shi yasa nake ta Allah Allah in samu haɗuwa da kai domin kada in yi wa annabi ƙarya in na karantar da wannan magana. Amma tun da gashi Allah ya haɗa da kai yanzu nake so ka bar labari, shin haka ne? Wai annabi ya taɓa faɗa cewa yana son wasu mutane guda uku kuma ya kyamaci wasu mutane guda uku? Tambayar da muke maka ya Abazar, sahabin manzon Allah, man haula'i salata, waɗannan mutane guda uku ɗin in ya tabbata annabi ya faɗa to su waye? Alladina yuhibbuhum Allahu azza wa jalla, waɗanda Allah yake son su. Abu Zarr al-Ghifari ya ce yadda magana ta iso gare ka babu shakka haka nan ne. Annabi ya faɗa, mun ji mun ɗauka kuma mun yadda, babu shakka manzon Allah ya ce Allah yana son wasu mutane guda uku kuma Allah ya tsani wasu mutane guda uku. Waɗannan mutane guda uku waɗanda Allah yake son su, na farko rajulun gaza fi sabilillah, mutum ne ya tafi yaƙi kawai saboda taimakon addinin Allah Maɗaukaki. Sabiran muhtasiban, ya tafi yaƙin nan yana mai haƙuri da wahalar da ake samu a wajen yaƙi da fitinar da ake samu a wajen yaƙi. Muhtasiban, yana kuma fatan ya samu lada wanda ake samu a dalilin tafiya yaƙi. Faqatala, annabi ya ce mutumin nan bai bar tafiya yaƙin nan ba, yana yaƙi hatta kutila, har dai aka kashe shi mutuwar shahada. Wannan mutumin Allah yana son shi. Wa antum tajidunahu indakum fi kitabillahi azza wa jalla. Da annabi ya faɗa haka sai ya ce ai kuna ma samun aya akan haka. Thumma tala hadhihi al-aya, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Annabi ya ce ai kuna samun hujja a cikin littafin Allah, akwai aya. Allah ke cewa inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi. Allah yana son waɗanda suke tafiya yaƙi a hanyarsa. Fi sabilihi, kayi yaƙi ne a hanyar Allah Maɗaukaki saboda taimakon addininsa kaɗai. Allah yana son su saffan lokacin da suke yin sahu. Wannan aya hujja ce da take tabbatar muku lallai fa mutumin da ke tafiya yaƙi yana cikin mutane uku ɗin nan da Allah ya fi so. Kuntu, sai na ce masa wa man? Ka faɗa min mutum guda, ai mutane uku ne Allah ya fi so, sai kuma wa? Abu Zarr ya ce rajulun kana lahu jaru su'in yu'zihi, mutum ne yake da mummunan makwabci. Rajulun kana lahu jaru su'in yu'zihi, mutum ne yake da makwabcin banza, yana ta gallaza masa, yana ta kuntata masa. Fasabara ala azaihi, fasabara ala azahu hatta yakfihi, ya dinga haƙuri da cutarwar makwabcin nan har dai Allah ya isar masa sharrin makwabcin, bi hayatin aw mautin. In ma Allah ya isar masa a dalilin rayuwa yau da gobe ta kai lokacin da mutumin ma ya bar gidan, ko kuma ajalinsa ma ya zo, mutuwa ta zo, kaga ta raba tsakani. Wanda ya yi haƙuri da cutarwar makwabci, wannan mutumin shi da mutum na biyu cikin waɗanda Allah yake son su. Kuntu, sai na ce wa man, waye na uku mutumin da Allah yake so? Qala, sai ya ce annabi ya ce mana mutum na uku rajulun safara ma'a qaumin, mutum ne yayi tafiya tare da wata jama'a, sun yi tafiya tare, fartahalu hatta idza kana min akhir al-layl waqa alaihim al-qara aw an-nu'as. Suna tafiya, tafiyar mai tsawo, tafiya ta yi tafiya, gajiya ta same su, suka samu wani guri suka yi zango, suka ce za su huta, sai gari ya waye a ci gaba da wannan tafiyar. Gyangyaɗi ya kama su sai suka yi bacci. Fa nazalu fa darabu bi ru'usihim. Thumma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kama shi wannan mutumin daga cikin mutanen sai da ya ƙyale yan uwansa sun yi bacci, sannan ya miƙe fa tatahhara, yayi tsarki, wa salla, ya dinga sallar nafila rahbatan lillahi, kawai saboda tsananin tsoron Allah maɗaukaki, wa ragabatan fi ma inda da kuma fata da kuma kwaɗayin ya samu rahamar da take wajen Allah. Bai yi sallan ba sai da ya bar abokan tafiyarsa duk sun yi bacci dan kar ya ta da su Kar ya hana su bacci, kuma kada su ga aikin da yake yi su yaba masa, yana yi dai don Allah. Bai tashi ibadar ba sai da ya bari duk sun yi bacci. Waɗannan mutane guda uku su ne Allah yake so. Mutumin da yake tafiya yaƙi ya yi haƙuri har dai ya yi mutuwar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutum Allah Maɗaukaki yana son shi. Ya tafi yaƙi, ya yi haƙuri da wahalar yaƙi har da ya mutuwar shahada. Mutum na biyu shine wanda ya haƙuri da makwabcinsa, ya zauna lafiya da makwabcinsa, yana ta cutar da shi amma ya daure har dai aka rabu lafiya. Lokacin rabuwa ya zo, in ma bi hayatin aw mautin, ko dai rayuwa ta kawo rabuwan ko kuma mutuwa ta kawo rabuwa. Mutum na uku shine wanda ya kama sallar nafilfilu, bai tashi cikin dare yana sallar nan ba sai da ya tabbata ƴan uwansa sun kama bacci. Waɗannan mutane uku Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce su ne Allah Maɗaukaki yake so. Sai ya ce masa, to ka bani labarin mutane ukun da Allah baya so. Abu Zarr al-Ghifari ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana, wa amma salasatu alladhina yabghuduhumullah, amma mutane guda uku waɗanda Allah ya kyamata, waɗanda Allah baya so. Qala, sai manzon Allah ya ce al-bakhilul mannan, marowaci, kuma in yayi kyautan ma to fa sai yayi gori. Marowaci ne, amma in ya tashi yayi kyautan, to fa kyautan nan ba za a rabu lafiya ba sai yayi gori. Wal mukhtalul fakhur, da mutumin da ke takama, mai alfahari, alfahari imma da mulki, alfahari imma da dukiya, alfahari ko da ilimi, alfahari da wani abu wanda Allah ya baka, wanda ke takama yana alfahari, wannan mutumin Allah baya son shi. Wa innakum latajiduna zalika fi kitabillahi indakum. Annabi ya ce ai akwai hujja, inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Kuna samun wannan a cikin Alqur'ani. Allah ya ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son wanda ya kasance mai alfahari, mai takama. Bayan ya faɗi haka, Mutarrif bin Abdullah bin Shikhkhir ya ce sai na tambaye shi, ya ce to ka ga mu mutum biyu waɗanda Allah baya so. Na farko marowaci mai gori, na biyu mai alfahari da takama. Kamar salisu, waye na uku? Kala sai ya ce attajirul hallafu, dan kasuwan da ke yawan rantsuwa, shine mutum na uku, Allah baya son shi. Alba'i'ul hallaf, mai ciniki da yake haɗa cinikinsa da rantsuwa. Wannan hadisin Annabi bai faɗa gaskiya ya faɗa ko ƙarya ba. Mai yawan rantsuwa, attajiri mai yawan rantsuwa shine mutum na uku wanda Allah baya son shi. Wannan hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Akwai hadisin Abu Darda'i mai kama da haka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa salafatun yuhibbuhumullahu wa yadhaku ilaihim wa yastabshiru bihim. Akwai wasu mutane uku waɗanda Allah yake son su, kuma Allah yana musu dariya a ranar tashin kiyama. Allah ka samu na cikin waɗanda za ka yi musu dariya. Manzon Allah ya ce duk wanda Allah ya masa dariya ba shi ba tafiya azabar Allah. In Allah ya dariya da kai to za ka tafi aljanna, saboda Allah baya fushi bayan ya yi dariya. Wa yadhaku ilaihim, Allah zai musu dariya, wa yastabshiru bihim, Allah zai musu albishir a ranar tashin kiyama. Kada mu manta a hadisin ceto manzon Allah ya faɗa fushin da Allah zai yi na ƙarshe shine na kiyama. Yardan Allah ta ƙarshe ita ce ta kiyama. To haka har in ka samu yardan Allah a kiyama to ba ka sake samun fushin Allah har abada. In ka samu fushin Allah a kiyama, Allah shi kare mu, to azabar Allah tana kan mutum. Annabi ya ce mutane uku Allah yana son su, zai musu dariya kuma Allah zai musu albishir. Allazi idan kashafat fi'atun, wanda an tafi yaƙi, ga ɓangaren kafirai ga na musulmai, an gwabza ana fafatawa a filin yaƙi, ƙatala ya dinga yaƙi, sai abokan yaƙin nashi ‘yan uwansa in kashafa suka tarwatse, shi bai gudu ba, qatala wara'aha bi nafsihi lillahi azza wa jalla. Ana yaƙi, yaƙi ya tsananta, ‘yan uwansa musulmai sun gudu, shi ya ƙi tafiya ya tsaya, ya dinga yaƙi har sai da wannan mutum ya mutuwar shahada. Yaƙi ya gudu, imma an yuqtala wa imma an yansurahu Allah wa yakfiyahu.
Ko dai ya yi mutuwar shahada ko a ci nasara. Fa yaqulu, a lokacin da ake gwabza yaƙin nan, ‘yan uwa musulmai sun tarwatse sun gudu, wannan bawan Allah ya tsaya shi kaɗai yana ta fafatawa. A wannan lokacin Allah yana gaya wa mala'iku magana. Ka duba Sahihu Targhib, hadisi na 629, hadisin ya inganta, riwayar Abu Darda'i daga manzon Allah. Annabi zai ce wa mala'iku: "Unzuru ila abdi haza kaifa sabara li bi nafsihi." Ya ce wa mala'iku: "Ku dubi bawa na ɗin can a filin yaƙi, ku duba ku gani. Kun ga yadda ake gwabza yaƙi, ‘yan uwansa sun gudu, shi yaƙi gudu, ya tsaya ya yi haƙuri kawai ba dan komi ba sai dan neman yarda na. To Allah Maɗaukaki yana son wannan mutumin, Allah yana masa dariya, kuma Allah yana masa albishir a ranar tashin kiyama. Wallazi lahu imra'atun hasana, annabi ya ce mutum na biyu shine mutumin da yake da kyakkyawar mata. Mutum ne yana da kyakkyawar mata a lafazin manzon Allah, imra'atun hasana wa firashun layyin hasan, yana da shimfiɗa mai laushi mai kyau, ga matarsa kyakkyawa, ga shimfiɗa mai kyau. Dare yayi, fa yaqumu min al-layli, sai ya watsi da matar da gadon ya tashi. Fa yaqulu, Allah matsaukaki a lokacin da bawansa ya bar wannan shimfiɗan, ya bar wannan matar, ya tashi ya kama nafila, Allah zai ce wa mala'iku: "Ku dubi wannan mutumin, ga matar tashi kyakkyawa, ga shimfiɗarsa mai laushi mai kyau, amma ya tashi ya bar matarsa, ya bar shimfiɗan. Ya zaru shahwatahu wa yazkuruni, ya yi watsi da sha'awar da take jikinsa kawai saboda tunanin haɗuwarsa da ni. Walau sha'a raƙada." Kuna ganin sa kuwa? Allah yana tambayar mala'iku, wannan mutum fa inda ya ga dama da kwanciya zai ta yi abinsa. To tun da kuwa ya tashi cikin dare ya kama ibada domin ni, Allah Maɗaukaki yana masa albishir, sannan kuma Allah yana son wannan mutumin. Annabi ya ce mutum na uku, wallazi idza kana fi safarin, shine mutumin da in ana cikin tafiya, wa kana ma'ahu rukab, akwai abokan tafiya tare da shi ayari guda, fasaharu, ana cikin tafiya, tafiya ta yi nisa, suka yi zango a wani wuri. Bayan sun yi zango, fasaharu sun mahaja'u, sannan suka kishingida suka kama bacci. Sai da suka yi bacci, faƙama, wannan mutumin shine sai shi ya miƙe mina sahari a ƙarshen dare, fi sarra fi barra'i wa sarra, ya miƙe a cikin neman yardan Allah, wato yana cikin abin nan, imma ya miƙe saboda bautan Allah don tsoron haɗuwar shi da Allah saboda tsananin rayuwa, ko don neman rahamar Allah Maɗaukaki. Wannan mutumin shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala yana son shi. Don haka babu shakka mutum ya tashi cikin dare ya yi ibada shi kaɗai, babu mai ganinsa sai Allah, wannan mutumin yana samun yardan Allah Maɗaukakin sarki. Haka mutumin da yake ɓoye sadaka, yana nuna mana cewa ka ɓoye sadaka da ka ɓoye ibada darajar su ɗaya ne a wajen Allah Maɗaukaki. Inna ikhfa'a sadaqa afdalu min ibda'iha, ka ba da sadaka a ɓoye ya fi ka bayar a bayyane, li'annahu aqrabu ila al-ikhlas. In ka ɓoye ka bayar ya fi nuna cewa kai mutum ne mai ikhlasi, ka bayar ne kawai saboda tsarkin zuciya, bi ma'ana saboda neman yardan Allah Maɗaukaki, baka da wata manufa ta daban. Wa aftaru lil mutasaddaqi alaihi, sannan wannan ya fi suturta shi wanda kake ba mu sadaka din. In ka ba da sadaka a ɓoye, shi wanda kai wa sadakan ma zai fi jin daɗin ta, dan babu wanda ya gani daga shi sai Allah. Lakin idza kana fi ibda'iha maslaha tarjihu ala ikhfa'iha, akan samu maslaha wacce take nuna fifikon bayyanawan akan ɓoyewa, wanda nan gaba insha Allahu karatun da za mu yi kenan. Allah madaukakin sarki ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. Akwai wasu 'yan tambayoyi. Ni ne na gama cin abinci, na zo wanke baki, sai na ji an fara iƙama da su ba kenan. Ya gama sahur zai wanke bakinsa, sai ji an kama iƙama, wato an daɗe da kiran sallah, amma ban sha ruwa ba a lokacin. Sai na yi sauri na sha. Mai na yi sauri To saurin yana yi ne don ya riga alfijir. Ya matsayin azumi na? Babu shakka azuminsa ya inganta. Wallahi yana da kyau jama'a su gane babu wani haddi fasil. Musulunci ba kamar yadda kai ka ɗauka aka yi tsara agogo ba ne, da an ce 12 shaf, 12 na cika lokaci yayi. Ba haka lokaci na Allah Maɗaukaki yake ba. Alfijir da ake magana yana da bayani mai tsawon gaske, duk da shike an samu saɓanin fahimta da dama, amma hakika bayani mafi inganci shine matuƙar haske bai shiga ɗaki ba, kana da damar kai sahur. Menene haske ya shiga ɗaki? Wanda ke cikin ɗaki yana iya ganin abin da ke cikin ɗakin ba tare da ma ya kunna fitila ba, shine haske ya shiga ɗaki. Wanda akwai hadisai da dama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haka. Wannan shine ƙarshen lokacin barin sahur. Farko dai shine abin da aka fi so da alfijir din ya fara fita, amma ƙarshen fitan alfijir kenan daidai kusan ƙullar rana. Wannan abin da hadisan Annabi Muhammad suka nuna kenan. Don haka don ana kiran sallah bai hana ka kai sahur, kuma azumin ka ya inganta. Kuskuren da ke faruwa kenan, mutane an sa sun bar cin abinci tun ƙarfe 2 dare, kafin ma ladan ya kira as-salatu sun fara hamma. Irin waɗannan ne da zaran ƙarfe 10 ta yi na safiya sai ka ga sun fita hayyacin su. Ne waɗanda da an ce musu yanzu fa watan Sha'aban ya zo gaban su yake faɗuwa, saboda sun za su shiga cikin musiba. Alhali ba haka Annabi ya karantar da mu ba. Manzon Allah ya ce mana babu ma wanda Allah ya fi so irin wanda yake jinkirta sahur sai alfijir ya kusa fita kafin nan sai ya yi sahur ɗinsa. Kuma babu wanda Allah ya fi so irin wanda lokacin buɗe baki yana yi yake gaggauta buɗe baki. Ka duba Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 2060 zaka gani, ko ana kiran sallah ko ana iqama ka kurkura bakinka ka sha ruwanka, babu laifi. Mutum yana da mata sai ta je gida wanka, sai ya ba ɗakin wa ƙaninsa ya zauna na sati 2, ya zauna da matan shi. Ƙaninsa ya zauna a ɗakin da matan shi, ya halatta ya kwanta a gadon wan shi da matansa kenan? Ta babu laifi tun da an ba shi aron ɗaki. Mutum ne yana da wasu kuɗaɗe yana kasuwanci, to sai suka kai nisabin zakka kafin lokacin fitar da zakka ya yi, kusan lokacin fitar da zakka sai kuɗin suka yi ƙasa, suka ɗan kasa nisabi kenan, to zai bayar da zakkansu. Wannan ana ce masa alhila. Wallahi mu mai da hankali game da shirya dabara akan hukuncin Allah. Mutum yana da dukiya ta kai zakka, ya tabbata yanzu an samu wata 10, saura wata 2 ya fidda zakka, sai ya ɗauke dukiyar nan sai ya zabtare ta ta kasa nisabi, ya je sai wani kaya, saboda in shekara ta cika za ta same shi nisabin ya na ƙasa. To malamai suna cewa in kai hila ka yi wa kanka ne. Tsari ne irin na Yahudu. Ka duba Ilamul Muwaqqi'in, littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, yayi maganganu akan hila. Idan mutum yana da dukiya har dukiyar nan ta kai wata 10, saura wata 2 a fidda zakka, to ko larura ta hau kan dukiyar nan yayi ƙoƙari ya fidda zakkan nan. Ka duba Ilamul Muwaqqi'in mujallal na 3 shafin 182, shi ya masa. Ko larura ta hau kan dukiyan yayi ƙoƙari ya fidda zakka, domin in yayi haka shine zai kuɓuta a wajen Allah cewa ba dabara ya shirya ba Ubangiji ba. Wannan yana tambaya akan mutum zai yi tarawihi raka'a 8 ya yi sallama 2, wato bayan raka'a 4 ya tahiya ya sallama, bayan raka'a 4 ya tahiya ya sallama, sannan ya yi sallama guda a ƙarshen shafa'i da wutirinsa. Babu shakka wannan ya dace da sunnar Manzon Allah. Babu laifi in kana nafilfilu cikin dare ka haɗa raka'a 4, sai ka haɗa raka'a 4 kafin ka zauna kai tahiya kai sallama, raka'a 4 a jere.
Sannan ka zauna kai tahiyya kai sallama, ka sake haɗa raka'a huɗu a jere, ka zauna kai tahiyya kai sallama. Hadisin Aisha ya tabbatar. Bare ma akwai Qiyam Ramadan, wani littafi da aka rubuta, in ka duba cikin sa shafi na 23 zaka ga bayanin siffar sallar Annabi Muhammad. Babu laifi don kai haka, kuma babu laifi don ka haɗa shafa'i da witiri raka'a uku gaba ɗaya, sannan ka zauna kai tahiyya kai sallama. Shi ma ya samu hadisan Annabi Muhammad. Manzon Allah duka yayi. Shi kuma wannan yake cewa ina da matana, oh, ina da mamansa kai ko sai dai ba ta cika azumi, gyatumar shi ba ta yin azumi. To shi dai rubutun ne bai kyau ba, wani wani ya rubuta matarsa, wani wani ya rubuta maman shi. To kuma dai wacce ce, yana nuna cewa ba ta cika azumi, sai daga baya shi kuma ya dinga yi wa ita wannan mata nasiha, to har dai ta gane kuskurenta. To shi ne ke tambaya, shin wannan azumi da ba ta cikawa za ta rama ne? Malamai sun yi maganganu akan hukuncin mutumin da ya ƙi yin azumi da gangan. Akwai masu ganin zai biya ya kuma yi kafara, akwai masu ganin biya kawai zai yi, babu kafara. Ni fahimta na, wanda duk ya ƙi yin azumi da gangan ba zai biya ba, sai dai yawaita yin taɗawu'i da kuma neman gafaran Allah Maɗaukaki. Domin abin da ka ƙi yin sa da gangan babu hujjar karama shi. Wanda ya samu larura, laruran nan ta sa ya karya azuminsa, wanda yana da uzuri. Mutumin da zai ƙi azumi da gangan babu hujjar cewa ya rama wannan azumi, sai dai ya yawaita taɗawu'i don ya kusanci Allah Maɗaukaki. Abinda Ibn Hazm ya faɗa, in ka duba al-Muhalla mujallal na 6 shafi 180, hujjar ta fi gamsar da ni, wallahu alam. Wani kuma ya ce muna jam'in sallah mu uku, liman, sai mu biyu, muna cikin mu uku, sai liman alwalarsa ta warware, mu biyun za mu yi ya za mu yi kenan, wa zai ja wani? To idan wuf ɗaya ya zama liman shi kenan. Kuma in kun ga dama ku gama sallar kuma kowa shi yayi nashi shi kadai, duk wanda aka yayi. In ɗaya ya tura ɗaya sai ɗayan ya zama liman yayi, inda kansa ma ya ja gaba saboda son limancin, ɗayan ya bi shi yayi. Idan kowa ma ya ga shi ya karasa sallarsa shi kaɗai ne, kowa ya cika abinsa ya kama sallah, ya yi sallama ya kama hanyar sai ya tafi, duka sallar ta yi. Ka duba al-Majmu' mujallal na 4 shafi na 98. Wanda ya ce uba ne, ubanmu ya ga idan ya mutu za mu rabu, sai ya raba ma kowa fegi ya gina ɗakinsa, ya hukunci? To idan uba ya yi kyauta ma 'ya'yansa, ana duba kyautar ne ya yi daidai. Idan ba a yi kyautan daidai ba, to dole ne a karɓi kyautan nan a daidaita, ko kuma a ƙwace nasu duka. Da fatawar lajina mujallar na 11 shafin 203. Wajibi ne a daidaita tsakanin yara ta wajen kyauta, sai fa in namiji ne da mace. Da yawa malamai suna cewa kyautar namiji kaman gadonsa ne, kyautar mace kaman gadonsa ne. Kenan namiji yana samun ninkin rabon mace. Amma wajibi ne mu daidaita kyauta tsakanin 'ya'yanmu, kada mu fifita wani yaro akan wani yaro. Misalati. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك.